Sannu ku jama'a masu sauraron mu, fatan kuna nan lafiya. A yau za mu tattauna akan ƙasashe takwas a Afirka da suka fitar da 'yan ƙwallo masu kuɗi. Za mu gaya muku kasafin kuɗinsu da kuma kowace ƙasa yawan 'yan ƙwallon ƙafa da ta fito da su da suke da kuɗi sosai. Za mu ga kira muku kuɗin a cikin dollars, wato millions of dollars, ba za mu rinka converting shi zuwa naira. Kafin mu fara, taimaka ku dangwala mana nan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa saboda ku riƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan.
8.
Yawwa, a guri na takwas muna da mai suna Samuel Eto'o daga ƙasar Cameroon. An haife shi a shekara ta 1981, 10 a watan 3. Kasafin kuɗi shi, wato tattalin arzikin shi, miliyan 95.
7.
A wurin bakwai muna da Christopher Samba daga ƙasar Congo. Shekarun shi 39, an haife shi ne a rana na 28 a wata na uku na shekarar 1984. Tattalin arzikin shi miliyan 7, miliyan 7.
6.
Yawwa jama'a masu sauraron, a guri na shida muna da mai suna Sadio Mane. An haife shi a shekara ta 1991 a watan huɗu, 10 a wata, sorry. Yanzu shekarunsa 31. An kasafa kuɗin shi, wato tattalin arzikin shi, a miliyan 25, wato dola miliyan 25. Yana ɗaya daga cikin jaruman ƙwallon ƙafan da suke da arziki sosai.
5.
Masu kallon wasa shi na biyar muna da Mohamed Salah daga ƙasar Egypt, wato Masar kenan. Shekarun shi 31, kuma an haife shi a shekara na 1992 a rana ta 15 na watan Juni. Tattalin arzikin shi miliyan 90, wato a dola kenan dola miliyan 90.
4.
Masu kallon wasa shi na huɗu kuma muna da Benny Mtati daga ƙasar South Africa. Shekarun shi 46, an haife shi ne a rana na 12 na watan Nuwamba na shekara 1977. Tattalin arzikin shi miliyan a dola kenan miliyan 16.
3.
Ƙasar Ivory Coast muna da Yaya Toure. An haife shi ne a Cote d'Ivoire, shekarun shi 40, an haife shi a ranar na 13 na watan Mai a shekara ta 1982. Ninkin kuɗin shi kuma a dola miliyan 70.
2.
Na uku kuma a ƙasar Ghana muna da Kwadwo Asamoah daga ƙasar Ghana, shekarun shi 35, an haife shi a rana na 9 a Disamba na shekara 1988. Ninkin kuɗin shi kuma miliyan 6. Na huɗu kuma na ƙarshe a ƙasar Ghana muna da Sule Muntari, shekarun shi 39, an haife shi a rana na 27 a watan August na shekara 1984. Ninkin kuɗin shi kuma miliyan 5.
1.
Yawwa jama'a masu sauraron mu, yanzu mun zo guri na ɗaya. A guri na ɗaya muna da ƙasar Najeriya. Ƙasar Najeriya ta fitar da fitattun 'yan ƙwallon ƙafa ƙwaya biyar da aka san da su a duniya. Suna da kuɗi sosai da kuma an kimanta kimanin dukiyarsu a manyan 'yan ƙwallon ƙafa da aka san da su a duniya. A wuri na ɗaya muna da mai suna John Obi Mikel. An haife shi a ƙasar Kaduna a shekara ta 1987. Yanzu shekarunsa 36. Ya fara ƙwallo kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro. An kimanta kimanin dukiyarsa a dala 45.
A na biyu kuma muna da Sheyi Emmanuel. Shekarun shi kuma 39. An haife shi ne a rana ta 26 watan na biyu na shekara na 1984. Ninkin kuɗin shi kuma a dola kenan wata miliyan 45. A na uku kuma muna da Victor Moses. Shekarun shi 33. An haife shi a rana ta 12 na watan Disamba na shekara ta 1990. Ninkin kuɗin shi kuma a miliyan, watan dola kenan, a dola miliyan 27. A na huɗu kuma muna da Jay-Jay Okocha. Shekarun shi 50, an haife shi a rana ta 14 a wata na August na shekarar 1972. Ninkin kuɗin shi kuma a dola shine miliyan 15. A na biyar kuma muna da Nwankwo Kanu. An haife shi ne a rana ta farko na watan August a shekara ta 1976, wato shekarun shi 47. Yanzu ninkin kuɗin shi kuma a dola kenan wato miliyan 9. Na ƙarshe kuma a ƙasar mu ta Najeriya shine mai suna Kenneth Omeruo. Shekarun shi 30, an haife shi a rana ta 17 na watan Oktoba shekara ta 1993. Ninkin kuɗin shi kuma a dola shine miliyan 3.
Yawwa jama'a, mun zo ƙarshen shirinmu na yau. Kun ji ƙasashen Afirka da suka fito da 'yan ƙwallon ƙafa masu kuɗi wanda aka fi ba su girma a duniya gabaki ɗaya. Ku gaya mana inda muka faɗa ba daidai ba, wanda kuma ku gaya mana kuma a cikin akwatin comment wanda kuka fi so a cikin wayannan ƙwallon ƙafan da muka kira.
Amma kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala mana wannan tambara subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda kun samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilimantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama ma nan gaba.